Daidai gwargwadon hasken zuciyarka da farinta, daidai gwargwadon yadda Allah zai riƙa kawo maka taimako.
Allahu akbar.
Wallahi jama'a, ko addu'a ce kake yi tafi saurin karɓuwa. Daidai gwargwadon yawan dattin da yake cikin zuciya, daidai gwargwadon yadda za ka yi ta kullawa abin na warwarewa, kana ta hawa kana zamewa, kana miƙewa kana faɗi, kana kunna wuta ana kashewa, kullum ka kunna a kashe, kullum cikin duhu, saboda zuciyar babu haske a cikinta. Farar zuciya wacce ta barranta ta kuɓuta daga munafunci, Allah yana kuɓutar da ita ta inda ba ta tunani. Babu laifi idan na ambata mana wata kisa mai cike da fa'idoji da darussa wacce ta faru a ƙarni na 3 bayan hijira, ma'ana yanzu shekara 1200 da wani abu. Akwai wani sarki, sarkin Misra a wancan lokacin, a daular Abbasiyya ne, ana ce masa Ahmad ibn Tulun. Ahmad ibn Tulun har yanzu masallacin shi yana nan a Cairo ko a Kahira. Akwai masallatai uku waɗanda suka fi daɗewa a Cairo har yanzu suna nan. Akwai abin nan Jami'a Amr bin al-As, akwai Jami'ul Askar, akwai kuma wannan masallacin Ahmad ibn Tulun. Duk da dai wajen tarihi ne kawai aka mai da shi, amma har yanzu yana nan da ginin shi, tsohon gini. So a taƙaice, Ahmad bin Tulun ɗin nan wata rana yana tafiya a cikin lardinsa inda yake mulki, sai kwatsam aka tsinci wani ƙaramin yaro wanda shekarunsa ba su da yawa. Yaron bai kai ko shekara 7-8 ba, ɗan ƙaramin yaro irin wanda an wurgar da shi an yi gabaɗi. Sai Allah ya sanya masa ƙaunar wannan yaron, sai ya ce a ɗauko shi a zo da shi fada ya zama ɗa gare shi. To sai ya sanya masa sunansa Ahmad Jiniyo kenan, Ahmad ibn Ahmad kenan, inda za a danganta shi zuwa gare shi. Ya kula da al'amarinsa, ya dinga masa tarbiyya har yaro ya tasa ya zama babba. To ka san irin waɗannan yaran sun iya zama masu faɗa a ji a fada, saboda sarki na ji da su. To lokacin da ajalinsa ya zo, yana da ɗa shi Sarki Ahmad, sunan shi Abul Jaish. Sai ya ce da Abul Jaish, ga wannan ɗan uwan naka Ahmad wanda na riƙe shi a matsayin ɗa, ina so ka mai da shi ɗan uwanka na gaske, ya zama mai baka shawara a cikin mulkinka, wanda zai taimake ka, kuma kaga baka da wani ɗan uwa, to ka riƙe shi a matsayin ɗan uwa. Abul Jaish ya ce babu komai. Ana nan ana nan, Ahmad ya rasu, Abul Jaish ya zama khalifa, ya zama sarki ko gwamna kenan a lardin Ƙahira. Wata rana ana zaune a majalisa, sai Abul Jaish, sarki kenan ko gwamna, ya buƙaci a zo masa da wani dutse ko wani abu mai daraja dai daga ɗakin shi, wanda ba wanda yake shiga wajen sai na kusa da shi. Wanda ya fi kusa da shi kuma shine Ahmad. Sai kuma masu aiki in sun shiga su share ɗakin sarki su gyara. Shikenan, a wata riwaya aka ce a calbi ya sa ya ɗauko masa na zinare, a wasu ka ce a wani ɗan abin nan ne tagulla ko wasu duwatsu masu daraja dai. Ayyan kan ko ma dai me ya sanya shi ya ɗauko masa wani abu mai daraja daga ɗakinsa. Ya shiga ɓangaren sarki kenan, sai ya kama kuyangar sarki da wani daga cikin hadiman sarki suna aikin asha. Hankalinsu ya tashi, suka firgice. Sai kuyangar sarki wanda sarki ya yi sadaka da ita, Sai ta roƙe shi cikin kuka da tashin hankali, karfa mun asiri, ka taimake ni, kaza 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 kaza. To shi Ahmad ɗin nan yana da farar zuciya, a shahid kenan, ba mugu ba ne. An shaide shi ana yaba masa da farar zuciya da rashin ƙullatar wani a zuciya. Sai kawai ya kaɗa kai, irin bai ma ba ta ansa ba, irin ya nuna wannan is not an issue to discuss, shi dai ba wani abin ambata ba ne da zai kai gulmarsu ba. Kawai ya fita. Ya fita ya je kai masarki sako, sati ɗaya, sati biyu, sati uku. Wancan kuyangar sai ta ga kaman sarki ya juya mata baya. Ashe shi kuma sarki ya samu wata sabuwar baiwa ce wacce tafi wancan kyau. Sai sarki ya koma wajen wancan, sai ta zama ita ce mai fada. To ita kuma wancan kuyangar da aka kama tana aikin asha, sai ta ɗauka cewa Ahmad ya je ya faɗa ma sarki cewa ya kama su suna aikin asha. Sai ta ce to bari ta shirya masa makirci, kaga munafunci kenan. Sai ta yi sauri ta zo wajen sarki, sai take cewa ina fuskantar barazanan mutunci na daga mai fada a wajenka Ahmad. Sai ce me ya faru? Ce yana ta neman cewa sai ya yi lalata da ni. Ahmad ɗin duk yanda nake da amana da shi, duk kusancin mu. To a wancan lokacin cin amanar sarki ukubarsa kisa ne kawai. Sai sarki ya yi umarni da cewa a tara mutanen gari, akwai babbar walima. Sai sarki da kanshi sai ya je ɓangaren sto na gidansa, ya ce ma shugaban masu kulawa da sto, ya ce wani zan aiko wani zai zo da babban kwano a rufe, in ya zo zai ce sarki ya ce ka cika masa wannan kwanan da turaren almiski. Ya ce da zaran ya zo kar ka nemi bayani, ka sara wuyan shi, ka sara kan shi, ka ɗauki kan ka share jini komai ka rufe a cikin kwanan ka turo ɗaya daga cikin ma'aikatanka ya kawo. Saboda haka suke yi domin a bainar jama'a nuna wanda ya ci amana. Shi yasa wani lokaci zaka ga a wancan lokacin ranar Idi ake kashe wani, ana layya shi kuma sai a yi layya da shi. To me ya faru? Kissar kamar yadda na ce tana cike da darussa. Shi mai farar zuciya Allah yana taimakon shi. Ahmad ɗin nan mutumin arziki ne, mai tarbiyya ne, bai da munafunci. Ita kuma wannan gata munafuka kuma algunguma kamar yadda yara ke cewa. Sai ana zaune kawai sai sarki ya ce a fito da babban kwanan nan. Aka fito da shi, sai ya kalli Ahmad sai ya ce ka je sto. Duk da matsayin Ahmad ya fi ƙarfin irin wannan aikin. Ya ce ka je sto ka ce ma shugaban sto a cika maka wannan kwanan da almiski. Sai Ahmad ya fito da kwano yana tafiya. To tun da dama an yi gayya mai yawa, abin nan masarauta ta cika. Ahmad ya fito ya tafi nan, yana tafiya yana tafiya, ya kauce nan ya kauce nan. Sai can wani dattijo da ya daɗe bai ga Ahmad ba. Duk inda Ahmad zai wuce ana gaishe shi saboda ɗan mai daraja ne a fada. Sai dattijon ya gaishe ya ce Ahmad, Ahmad, irin zo mana mu gaisa. Sai ya ce wallahi kaga sarki ya aike ni ne, ina cikin uzuri. Sai ya ce haba, ma mithluka yursal li mithli hadhihi almuhimma, ai ba kai ake aika da irin wannan aikin, da Allah zo mana mu ɗan yi hira. To Ahmad saboda darajta mutane sai ya ce bari ya ɗan tsaya, duk da kuma ga saƙon sarki. Yana waige ya zai ya zai yi, kawai sai idansa ya fada akan wannan bawan da ya lalata da kuyangar sarki.
Allahu akbar.
Sai ya ce a to ai huwa laha, shi ɗin bari a aike shi ya je ya ciko kwano da almiski.
Lallai kam.
Shikenan ya tafi. Suka yi fira da dattijo. Kaga shi Ahmad da bai girmama dattijan nan, da zai share shi ya wuce, da mai faruwa ta faru.
Shikenan suka yi fira, suka yi fira, suka yi fira, aka gaishe da Ahmad, masu gaishe shi kowa, masu neman alfarma, duk ya girmama su aka wuce. Amma yana zaune can, daga kan da Ahmad zai yi kawai sai ya ga ga wani cikin ma'aikatan sto ya fito da kwano, kwanan da aka aike shi da shi. Sai ya ce, "In zo, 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 ai na gama fira ta, ba ni in tafi." Sai ya karɓi kwano, sai ya zo gaban sarki, sai ya aje kwano. Ha! Sarki ya kalle shi, ya ɗan taɓa kwano, ya ji alaman da nauyi. Sai ya ce ma Ahmad, "Ka buɗe kwanon nan." Yana buɗewa, shi ma Ahmad sai ya firgita, kai ya gani a ciki. Ahmad yana firgicewa saboda abin da ya gani, shi kuma sarki yana mamaki. Din dama shi sarki abin da yake zato a ciki kai, amma kan Ahmad. To amma ga kai ba na Ahmad ba. Saboda shi wancan yana zuwa ya buƙaci cewa sarki ya ce kaza kaza, din Ahmad ya faɗa masa, to ka ce sarki ya ce a cika wannan kwanan da almiski. Yana zuwa kuma abin da ya faɗa kenan. Shi kuma shugaban masu kula da sto bai yi wata wata bai sare kan shi, ya nemi ma'aikata, aka share jini, aka dawo da kai ga sarki. A shahid, sai sarki ya kalli Ahmad kawai, saboda sarakunan suna da basira, suna da hangen nesa. Sai ya ce da Ahmad, "Tsakaninka da Allah, shin kana tunanin wannan bawan nawa ya taɓa yin wani aikin da ya cancanci wannan abin da ya same shi?" Sai Ahmad ya numfasa. So a lokacin ne ya tona asiri, ya ce, "Da gaske na gan shi da kaza da kaza lokaci kaza." Sai Ahmad, sai sarki Abul Jaish kenan, ya ce a je a kira kuyangan. Sai a matakin farko bai sa ta ga abin da ake ciki ba, aka tambaye ta, "Me za ki ce?" Sai ta ƙara maimaita ƙarya. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum kenan. Munafikai kullum za su yi ta rantsewa domin a yadda da su. Ta rantse, ta rantse, sai sarki ya ce, "To a shigo da ita ta ga kan." Ana shigowa da ta ga kan, sai ta firgice, ta kama kyarkyarwa, kyarkyar binnan kyarma. Sai sarki ya ce, "Ki faɗi gaskiya ko in sa asara kanki." Sai ta ce, "Wallahi ƙarya ta yi ma Ahmad. Ahmad ya gansu suna alfasha kuma ya wuce ya ƙyale su, ya rufa masa asiri, amma ita ta ga cewa kwana biyu sarki ya juya mata bayani, shi ya sa ta yi abin da ta yi." Sai sarki fa'amara biha faduriba unuquha. Sai sarki ya ce aje a sare kanta. To sai sarki yake ce ma Ahmad, "Ko shakka babu tare da kai akwai wata siffa na tsarki a zuciyarka da Allah ya kuɓutar da kai." Wannan shine ashahid, wanda bai kulla munafunci a zuciyarsa, wanda yake rayuwa da farar zuciya, ko da kaga ya zame, Allah sai ya ɗago shi. Ko da ya yi tuntuɓe, to Allah zai ɗaga shi. Ko da ya shiga halin ƙaƙanika ya yi tagumi, wata rana sai ka gan shi yana murmushi, har ƙyalƙyacewa da dariya sai ya yi. Taskanci alheri a cikin zuciyarka, ƙunshe san Allah da manzansa da san bayin Allah. Kar ka siffanta da siffar munafunci, kar ka ƙullaci mutane, ƙiyayya da gaba da hasada duk tsatsa ce a cikin zukata, ka narkar da su, ka wanke su, sai Allah ya kuɓutar da kai kamar yadda ya kuɓutar da Ahmad. Ko da ba yanayi irin na Ahmad ba, za ka samu kanka a wani yanayin da kake bukatan taimakon Allah. Kai ana tawassuli zuwa ga Allah da tsarkin zuciya. Ya Allah, ka san babu kowa a cikin zuciyata, ba na kullatar kowa a cikin zuciyata. Ya Allah, don wannan siffar da nake da ita, Allah ka biya mun bukatuna. Ana tawassuli da wannan a addu'a. Allah ya azurta mu da tsarkin zuciya. Allah ya narkar da duk wata tsatsa da duk wani datti da zukatanmu suke ɗauke da shi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika minan nar. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana, innaka ta'lamu kha'inata al-a'yuni وما تخفي الصدور. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya saka da alkhairi.